Rafi ibn Khadij shine sai yau muka ji shi. Wane ne Rafi ibn Khadij? Rafi ibn Khadij sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cikakken sunansa shine Rafi ibn Khadij ibn Rafi ibn Adi ibn Zaid al-Ansari al-Ausi al-Madani. Sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi sallama ya yi hijira ya same su suna 'yan yara, daga baya suka zama matasa a gabansa. Lokacin da aka je yaƙin Badar, yaro ne bai kai ma shekara 15 ba. Shi yasa da aka zo yaƙin Badar sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya hana shi yaki, alhali ya zo yana so ya yi. Haka ya musulunta tun a farko, kuma yana cikin wato shugabanni, domin ɗan gidan masu gida ne a garinsu. Shi yasa da ya zo ɗan gata ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka yi yaƙi ba don ka yi ƙarami. Da aka zo yaƙin Uhud sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama. To ka san irin waɗannan yara matasa, musamman a ce mutum ɗan shekara 15, 16, ka san ba sa da tsoro ko kaɗan. Shi yasa kawai da aka shiga yaƙi, duk wannan hayaniyar da ake ta yi na yana nan kyam. Kuma abin mamaki shine aka harbo kibiya ta cake shi a allon kafaɗa, wallahi ya kama hannunsa ya cire. Yana cirewa sai wato sandar wannan karar kibiyar sai ita ta fita, sai ta bar kan kibiyar, ita kuma da yake ta nitse a cikin kashi. Sai da aka gama yaƙi sai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, yana ta jini, ya Rasulullah sallam, na yi rauni. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta shafa mutane suna warkewa. Sai ya zo ya ce, ya Rasulullah, ni fa ganawa yayi yayi a cire ba za a iya cirewa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in cire maka ko kuma in bar maka a ranar kiyama nuna wa Allah in zama maka shaida a ranar kiyama? Ya ce a'a, a bar mun kayana. Shine manzan Allah sallallahu alaihi ya shafe masa sai wurin ya warke, kuma sai abin ya nitse a ciki, sai ya zauna a can. Sai an je ranar kiyama sai Allah ce wannan a gaban Allah, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce wannan mujahidi ne na gaske, a gabana yana jihadi aka sa masa wannan, sai ya zama shaida a gaban Allah a ranar kiyama. Allah ka ƙara yarda ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gata kai ka san daga ji kawai ka san sai sahabbai kawai, sai dai ka ce radiyallahu anhum, ba ma za ka ce Allah ya ba mu ba don ba zai baka ba. Akwai addu'ar da in ka zo yi na falala sai dai ka ce kawai Allah ya ba mu albarkacin su, amma ka san ba za ka ce Allah ya ba mu irin nasu ba. Shine wani ya je wani yana dawafi a ɗakin Ka'aba sai yana cewa Allahumma ja'alni min al-asharatil mubashirin bil janna, Allah ka sani a cikin mutum 10 nan al-asharatul mubashirin bil janna. Shine wani dan Misir ya buge shi ya ce da shi ya hutu man ashan ya khusha, waye kake so a cire a ciki a saka? An riga an gama, an ce ashara, ai tilka asharatun kamila. Ce da shi ya shi min ashan ya hutta, a cire waye a saka, ai riga an gama ai. Sahabbai kenan. Kuma wannan abun haka ya zauna har zuwa lokacin da ya bar duniya. Kuma Allah ya bashi tsawon kwana don sai da ya shekara 74 a duniya. Ya rasu, a'a, sai da ya shekara 86 a duniya. Ya rasu ne shekara ta 74 bayan hijira. Ka dubi tsawon kwana, kuma wannan abun yana jikinsa bai sake jinsa ba. Idan in ka gani zaka ga alamar akwai wani abu a wurin, amma ya riga ya rufe da shafan manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad.